Masha Allah, masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A karo na biyu, Mu'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muka faro da tattaunawa da ita a jiya, wanda kuma kun dai ji wannan bakuwa yadda ta faro da labarinta. Labarinta ya fara ne tun a lokacin da aka kai ta wato yaye kenan a riko, domin dai ta ce a lokacin bata wuce shekara 1 da wata 7 ba. To al'amarin dai ya tafi, ta ce mana a lokacin dai wani bukka ne aka yi mata da kuma tabarmar kaba, wanda ita kaɗai ce dai take kwana a wannan ɗaki. To a ƙarshe dai mun ji yadda wannan baiwar Allah ta ce tun tana shekara 5 ta fara tallan tuwo, wanda kuma a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyu, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda ni ne nake jagorantar tattaunawar a daidai wannan lokaci. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
Yawwa Uncle Ma'azu, barka.
A jiya kin fara gaya mana cewar kina fahimtar tallake tun kina shekara 5, musamman tallan tuwo. Kin ce shi wannan mai gida shi yake kai miki domin baki ya ɗauka ba. Ba a samun matsala kuma?
Kaga ai shi ba zai baro gurin ba sai ya tuwon ya ƙare. To da ta fara fuskantar na fara iya karɓar kuɗi da kaina in saka da kaina, sai ta kawai ya kai min tuwon ni sai ya tafi ya shi majalisa, sai in na saida sai in ce baba na sai ya zo ya ɗauko man kayan sai mu dawo gida tare.
Kusa da majalisar su ce dama kenan.
Eh, kusa da majalisar su ce, saboda ko da ya ga an yi man ruguguwa haka za a kwashi tuwon, wannan ya sa da kaina, wannan ya sa da kaina, sai ya zo ya ce ina ya zai ya tsaye da kansa sai yana sassakawa. To har ta fuskanta na dai iya sosai tallar tuwon, sai ta ce to yanzu ma ba sai ma ya zo ya ɗaukan man ba, in fara ɗauka da kaina. Sai a zo a raba man tuwon biyu, in je in ɗauka, in na kai sai in dawo kuma in ɗauki wani in na sayar.
To amma ke kaɗai ce a wajenta?
Ni kaɗai ce a wajenta. To ba ina nan dai ina tallar tuwon. Wata rana to sai anguwar da muke sai muka sake anguwa, shi yana irin babban gidan nan ne na gado. Sai muka tashi muka koma wata anguwar.
Kamar gidan haya koko?
A'a, can su gaskiya ba a haya, gida dai ne na gado, babban gida. To shi sai ya sai gidansa na daban, kuma a jeji ne gaskiya. Da shi Wajen ba gidaje da gaskiya, daga shi sai kanin nasa ne, sai gonaki a bayan gidajen.
Wajen ba gidaje?
To sai muka zo muna nan muna zama da mu da shi da ita da mahaifiyar ta. To na fara iya ɗauko tuwon da kaina ina kawa, to da nisa gaskiya, kuma gurin jeji ne. To shi
Ma'ana daga can jejin inda aka koma, daga nan kike tasowa ki dawo wannan gari inda da yake gurin zaman shi wannan baba naki ki kawo tuwon?
Eh, to sai ya fuskanci ai na dan fara wayo, sai kawai ma da ma ya tashi da majalisa sai ya tafiya ta gida.
Kamar ba zai zo ya ma ta saki ku tafi ba.
Ya kula da ni ya ba, balle har mu tafi tare. To ni kuma in na tashi, ka san wasa ta yara. Idan na sai da tuwon sai in tsaya sai mun gama wasa da ni da yara haka, wannan kamar irin sa'anni na. To sai in yi dare irin haka sosai. To in na tafi sai in yi ta ganin abubuwa waɗanda suke bani tsoro.
Kamar da daddare kenan?
I, da daddare, dama tallar tuwon na dare ne in aka fara yaman.
Kuma tsakanin gurin da kike tallantuwan da kuma garin ku can inda kuke zaune, babu gari ne a tsakani?
Akwai gari, amma dai mu can muna gefen gari ne sosai, muna kamar irin daga mu sai ƙarshen jeji. Shikenan a nan muke. To sai in yi ta fara ganin abu ana bani tsoro a haka, in na zo na ce in na biyo hanyar nan fa tsoro ake ban, ko in ga wannan kare ya biyo ni, karne in na ga kare ɗaya sai in ga duk sun rarrabu da yawa suna biya ta. Zai ta ke Allah ya hore maki bakin tsoro, wani irin kare ne zai biyo ki ya rabu da yawa? Tsoro ne kawai da kisa a zuciyarki shi yasa kike jin irin wannan. Tallar tuwon ne da ba kya son ki sai ke shi. Sai na ce a inna ba haka nan, ni ina son yi maki talla, kawai dai tsoron da ake bani ne da ba a riƙa gaya mishi ya riƙa tsaya sai na sai da to mu riƙa tasowa tare, to ba zai je inda kike ba.
Amma watakila mai sauraro zai ce tunda a lokacin har kin iya gane ma ki yi bayani, Wannan shiri yana tafiya ne a tattare da wato shekaru. A wannan lokacin shekarun naki sun ƙara matsa ne daga shekara 5 ɗin koko har a wannan lokaci baki wuce shekara 5 ba?
Gaskiya na ɗan ƙara ne saboda zan kai irin shekara 8 ɗin nan.
Kin ƙara?
Na ƙara. To kaga
Kawai dai dama dai sai da tuwon ne kika ce kina shekara 5 kika fara.
Na fara ba. To sai na ke fara gaya mata haka, sai ce mata yi talla tuwon da ba kya son ki yi ko gobe sai na yi miki tuwo, dan ba za ki sani ba, dan ki yi man talla ne na ɗauko ki, ba dan da haka nan ba me za ni ma da riƙo yanzu. Sai na ce mata to.
To dama kenan saboda ki mata talla ne ta ɗauko ki?
Ita abin da take nufi kenan ba. Sai wata rana sai na wa'annan wa'anda muke yin wasan da su daga can inda nake sai in zo inda suke wasa. Sai suka ce ma aiki ga an saka ma makaranta. Sai na ce ni ma da sai na gaya mama mata saka na makaranta.
Makarantar boko ko kuma islamiyya?
Boko ma da islamiyya duk sun fara yi. Sai suka ce ma ke wannan mama take za ta baki ki yi karatu? Sai na ce i za ta bani, ai tunda tuwon dare ne ake yi za ta bani na riƙa zuwa makarantar safe. In muka taso ma ko ban yi boko islamiyya ba na riƙa zuwa ga babana yana gaya ma. Sai ta ce da na zo na gaya mata sai take cewa iye ki yanzu makarantar boko kike son ki yi, ta safe ake zuwa, to ba za ki yi ba, tuwon ma na safe zan riƙa yi maki. To kaga ana yi man tuwon safe dare, sai aka koma kuma ana yi man na safe.
Makarantar tana da nisa ne, ba a cikin garin take ba?
A cikin garin take. Sai ta ce to zan yi maki tuwo na safe don ma ki san da maganar talla ita ce za ki yi. Na ce mata to.
Amma su yaran wannan gida da kike dama suna zuwa makaranta?
A'a, sai bayan mu mun tashi mun koma wancan anguwan ne. Bayan na zo masu ne sai suke cewa ke gama an samu makaranta yanzu ba mun daina wasan nan da muke yi. Sai na ce to yanzu ashe in na zo za mu yi wasan rana ba na isko ku? Sai suka ce ba za ki isko mu ba, makaranta aka samu. Sai na ce ni kan ina sha'awa sai mu riƙa zuwa da ni da kuma muna dawowa in dare tunda ina talla ba sai ma na je ta islamiyya ba. Sai suka ce to bari ki gaya mata in ma za a baki. Sai su kuma iyayen ta suka yi dariya suka ce Allah sarki, yarinyar nan tana da ƙudurin ta yi abin alkhairi, amma bai zama lalle wannan uwar ta bata batta. Sai suka ce to na zo na gaya mata sai ta to yanzu ma na fara talla, yanzu ma na safin zai riƙa miki, balle haki samu damar da zaki cewa zaki je makarantar boko.
Kuma ta fara tuwon safen?
Ta fara tuwon safe. To sannan akwai kwandaloli, in na zo wani bi kwandala 3, 4, wannan yarinya dama ƙashin tsiya ne da ke, ke waje ne zaki yi ma abin arziki.
Ma'ana ba a wani ciniki da safen?
Eh, ai kaga to ba a saba da ni ba, dama na dare ni aka fara yi nake yin ciniki da shi, kuma na mutane sun sabu da ni. Kuma nan ne kasuwar gaskiya ina samun ciniki sosai.
Amma da safe yawancin mutane ba su fito ba.
Yawancin mutane ko da a ce sun fito, ai ni ba a saba da ina kawo tuwon safe ba, waɗanda suke yin na safin daban suke. Su kwastomomin su ne, ni kuma kwastomomi na na dare daban suke.
Don haka ba kya wani ciniki da safe?
Ba na wani ciniki. To in na zo da wannan tuwon na safe, sai ta ce ma inna lillahi, wance take kiran kiyoshin ta, ku ruba ku gani wannan yarinya kashin tsiya ne da ita. Allah in anya in na zauna da ita kawai zan yi arziki. Sai da kiyoshin nata suke cewa haba wance, ke yi tawakkali ga Allah, kasuwancin ne yanzu tunda dai farko ne bata iya tallatuwan safe ba, ai za a lallaba ne da har a gani nan gaba.
Amma watakila mai sauraro zai tambaya cewar su 'ya'yan wannan gida su ma suna zuwa talla?
Su ana yi musu fara gaskiya, tana ita wannan budurwar da muka take fara yi mangoron ba gidanmu bane, ita ana yi mata fara ne ta rana take zuwa tana siyarwa. Ita ma makarantar dai basu damu da ita a gidan ba zan ce.
Eh, su ma dai ba a saka su ba.
Ba a saka su ba. To sai na zo sai take yi man wannan tuwon, in na zo doron da kamar irin zan je ni kuma ina sha'awar in ga in lokacin sallah in je in ɗauki arwalla buta in yi arwalla, sai ce ba in nace zan yi sallah zaki zo ki ɗaukan man tuwo ne ki tafi koko dai sai ke shafa man kasin tsiyan naki, tunda ai tana yi man tuwon safe kuma muna tashi irin mai sallan nan.
Ma'ana kuna tashi tun asuba?
Tun asuba mu tashi mai sallah. Sai ta ce ki tai ki shirya, na san ki kina da nauyin jini, ba za ki zo ki ɗaukan man tuwo ba har ki tai ki sai kan man da shi. Sai in ce in na sallah zan, sai ta ce ke gama na yi sallah balle ki ce ke yi zaki zo ki ɗaukan man tuwo ne ko ba za ki ɗaukan man tuwo.
Ma'ana watakila ita ma bata damu da sallar ba balantana ta sa kiki.
To ai haka dai take cewa wai ke gama na yi sallar.
Ke tunda ake yin sallan dama ko lokacin kafin ki kai wannan lokaci bata taba cewa ga yadda zaki yi sallah ga yadda zaki ba?
A wallahi ni bata taba gwada min so ki yi sallah ko zo ki yi arwalla. Kawai in safiya ta tun ma ban da waye take cewa zo ki wanke idon ki. To wannan zo ki wanke idon kaga in ba a ce zo ki yi arwalla ba ai ba yi za kai ba in dai kai ba mai kula bane.
Tunda ido dai aka ce.
Eh, ido ya san wannan. Sai na zo ni ce mata to shikenan.
Sai in zo ina irin fushin nan. Ke san wannan fushin da ke zo da shi, wallahi in ki dawo da tuwo ko ɗaya ne ni da ke a gidan nan, kuma Allah ne mai raba ni da ke a gidan nan. Duka ne zai miki yantacce. In na dawo ta ga ina irin ɗan laɓewa a ginin nan, to mai ƙashin tsiya, ke dawo da tuwon kenan ko? Sai in ce mata in na ba ci naki ai tun da ma tun da kina fushi na san ba za ki sai da man fushi ba.
Misali a wannan lokaci idan kika dawo, a cikin kaso 2 ko kaso 3 na abincin, kina sai da kaso 1?
Ina iya, to na fara yin kwastomomi na safin saboda kaga tuwon wannan ɗin ne. To in ta zo ta yi man tuwon dare again kuma ta haɗa da wannan na safin, sai ta wannan na safe yana ƙasa, na dare za a zo sai a malmala shi sai a saka shi a sama. Kaga na dare zai ba na safe ɗumi.
Wato dai kamar algus.
Eh, algus, sai na safe sai ya yi ɗumi kan wannan na daren ya huce. To in na zo bakin iya wanda take man na daren dama shine za a sayewa. Sai ta zo kuma da sassafe. To tun da ba a sai da wannan na jiya na safe, mu zo in ɗumama ki ta ɗumama mu ta gidaje ki talla. In shishiga gidaje, salamu alaikum, za ku sai ɗumame? Da an gani ne aka waigo sai a yi dariya, ɗumame kuma dama ana tallar ɗumame. Sai a ce, sai in zo in ce ba za ku siya ba, in yi ta tsiya ƙofar gida. In na gaji da yawon sai in zo in zauna.
Wato dai ita ba za ta yi asara ba.
A'a, ba ta asara ko ta
To amma ya maganar abinci, tunda ke gashi kin zama yar talla, tana baki ki ci ki koshi dai ko?
Za a zo gwaran sai in na zo ban sai da wannan ɗumamin ba. Wannan dai ɗumamin da ba a saida ba na tuwon jiya na safe, to shi za a aje min, shi ne nawa. Shi ne za a riƙa ina tuwo na zo ga tuwon da ke rago can, asarar da ke man shi zaki ci.
Shi zaki je ki dumama? Ko ba ma dumaman ke zaki ci?
Ko ba dumame zan ci abuna ba da sanyi. To in zan tafi tuwon da dare shi ne zan yi ba miya daban tuwo daban, shi ne zan ci. In ma ban tafi da shi kasuwa ba sai in ba abuna, sai in na dawo na san dai inda tukunyar take da ta tuwon da ta miya, sai in tsamo shi daga ruwa sai in sa in ci. Ba ma za a bani dama waya in ce in yi dumama shi ba dan in ji ɗumi, kawai haka zan ci shi.
Kuma har a wannan lokaci wancan ɗakin ki na bukka wato da kuma tabarmar kaba, har a wannan lokaci nan ne ɗakin ki?
Ina fara wayo, saboda da na fara wayo na fara irin zani na haka, in na yayi datti sai in zo in shimfiɗa shi, shine kan in yi wanki. In na yi wanki kuma sai kayan wankin sun ƙara datti, su ne zan zo ina shimfiɗa.
To amma maganar wanki ɗin fa, ke kike yi duk da wannan ƙarancin shekarun naki ko koyi miki take?
To dan dai ina da wannan shekarun ina karama tana yi wanki, amma sai rana ɗaya sai ta ce yau sai na zo na koyi wanki da kaina.
Lokacin kina shekara nawa?
Ina da shekara da 8 ɗin, tun ban iya wankin ba, ba ma za su fita ba, haka zan zo na yi abuna. In na zo na shanya, ta zo tana duba ki gani wannan wankin ne aka yi koko dai an dai jika an ɓata dai ruwa, sai ta zo ƙara fitar da su. Ba zan dai iya ba, shi mahaifin wanda yake riƙo na shi yake zuwa sai ya karɓi kayan ya wanke mai ya shanya min. In suka bushe sai ya zo ya ce ki zo ki linke kayan ki keji, sai in ce mashi to. In na zo na linke sai in zo in sa a jakata. In na zo na sa sai ya ce mata in ki suka yi datti ki riƙa gaya min kayan ki sun yi datti in zo na wanke maki keji, sai na ce mashi to.
To amma kamar irin man shafawa, sabulu da sauransu, tana siya miki?
In zan shafa man shafi, za ta lakato man ne a hannu sai in shafa bakin ƙofa. Ni ban ma da damar da zan shiga ɗakin ta.
Ba ma kya shiga ɗakin ta?
In dai ki gana ka ga na shiga ɗakin nata, to wani abu za ta ce ɗauko man abu, in tana wannan girkin ɗauko man kaza in sa, in gishiri in magi ɗauko man yana lungu kaza, in shiga nan take in zai na ɗauko. In kuma ta ji na yi shiru sai ta bi ni. Me ya kike yi a cikin ɗakin nan? In ce mata bana komai, kawai bincike nake. Ai dama ke Allah bai hore miki idon ganin abu ba. Mai sawun tsiya, ai wannan yarinya akwai sawun tsiya, ni wannan yarinya dai tunda na haɗa jini na da ita, wannan yarinya ba lalle ba ne in iya arziki. Kiyo shi nata su ce don girman Allah ki riƙa komai ki riƙa yin tawakkali. Sai ce ai tawakkalin ne a haka.
To amma watakila tunda a lokacin kin ɗan fara girma, ita mahaifiyarki ta taɓa kawo ziyara a wannan lokacin a kusa?
Ai ni ko ta kawo ziyara ban san ita ce mahaifiyata ba. Saboda ko cewa ta yi ga baki na an yi, in dai har aka yi baki to na san ai fita ce zan yi ta in yi wasa, ba zan zauna ba. Kuma in ma wata hidima ake yi a can garin namu ba za ta kai ni ba.
Amma to watakila ai mai sauraro zai ce ita mahaifiyar take ta taɓa zuwa ɗin kuma ta ga cewar kina talla ga kuma inda kike kwana?
Ta taɓa zuwa gaskiya, saboda makan ta zo sai da aka zo aka gaya mata. Da aka zo aka gaya mata aka ce gaskiya yarinyar nan take tana cikin wani hali, gashi gashi, ta take cewa ta zo ta gaya ma mahaifiyarta ba ta da lafiya, sai ta to wance ki yi haƙuri.
Ai riko ne da aka yi, ba ta da damar da za ta zo ta gaya ma mahaifina tunda ta san ga yadda aka yi riƙon.
Wace ce ta ce wance ki yi haƙuri?
Ita mahaifiyar kakata ta ce mata ki yi haƙuri.
Ta ce wa ita mahaifiyarki?
Ta yi haƙuri ta ƙyale na ba. To ita ranar dai aka ƙara ka mata wata ƙara, aka ce gaskiya wancan yarinyar nan tana cikin hali wani hali, ki je ki ɗauko ta. To mun zo irin mangwaro, mun ta wurin tsinko mangwaro. To sai ta dada da wani gari, ita kuma sai ta tsinkaye ni. Tun ma ina ni ban san ta ba, sai ta kamo hanna tana ta jana ina kuka. Tana jan kuka na, ita uwar riƙon na sai ta fito. Wace ce take dukan ki? Sai na ce wata mata ce ta riƙe hannu. Sai ta ce tana ina? Ni ce ga ta nan tafi, ta shiga nan mangwaron za ta siyo mangwaro. Tana fitowa da ƙullun mangwaron ta ita mama sai ta ce ke ce dama daga ina kike? Ta ce wallahi daga kaza muke, mun zo mun yi ziyara wuri gida kaza. Ya ce ta o ke ce ke riƙa hannunta take ta kuka, ta zo a guji tana kuka. Sai ta ce i ki ɗauko mata kayanta da ita zane. Sai ta ce kamayya. Ya ce ta in ma baki zo mata da kayanta ba ni haka zan tafi da ita. Sai ta ce ga wance ga ki raba ni da yan nan, na sabu da ita. Sai ta ce ta yaushe ne zan ban miki yarinya mai sawun tsiya mai kashin tsiya, to da ita zan tafi.
Kenan irin kalaman da take faɗa ana gaya mata.
To ai kaga kiyoshin nata suna jan haushin abun, kuma kaga harka ta kishi. Ko da ba su suka zo suka faɗa ba, abubuwan su in suka zo makota ai za su faɗa su kuma a samu mai zuwa ya gaya mahaifiyarta. Ita ce yanzu maganan nan da nake faɗa har sai da aka zo aka gaya mata, ce ashe to ke ma san ke yi. To dan haka ni wance da ita zan tafi. Sai ce dan girman Allah ya ƙyale ta. Sai ta yake ce ma wance kina son ki tafi inga wannan mata? Sai ta ce ni ce mata ni ban san ta ba, ba na son ta. Sai ta ce sai ita mama sai take cewa wance ba kya suna, sai ta fasa kuka.
Saboda baki santa ba.
Eh, sai ta ja ni ina kuka ina mama zo ki tafi da ni, in na zo ki tafi da ni. Ita uwar riƙon tana kuka, mama tana kuka. Sai aka tafi da ni, sai da aka kai ni tsakiyar wancan garin anguwar da muka taso. To sai tana da wata 'yar uwa ta, muna da wata 'yar uwa, sai ta ce ke wance ina za a dake? Sai na ce wata mata ce ga ta nan ta kama ni wai za ta kai ni garin su, ni kuma ba na son ta. Sai ta ce alhamdulillah tunda har za a tafi da ke gida, to ni nawa Allah godiya, dama ina son in kimtsa in tai in gaya mata ta zo ta ɗauke ki. Sai na ce har da ke ma za a haɗa baki a kai ni inda ban sani ba. Sai take ce mana iye ke yanzu har ke bakin da zaki ce kenan ba ki sani ba. Na ce to ni ban taɓa ganin ke ba, tunda ko zuwa ta yi ni ba ta barin ma na zo na ganta, kuma ko da a ce na ganta ni ban san matsayin
mahaifiyarki ba ce.
Ta ce ba. To sai take cewa to ki yi haƙuri ki tafi. Ya ce ta ai bata baki akuyar ta ba, ai har akuya ma wata ta bata. Sai ta ce ni wannan duk ko kayanta ma ban ɗauko ba. Ana tafiyar da ni sai ta zo, sai wani mutum ya zo ya ce dan girman Allah, dan girman tsofaffin ki, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga ki tafi da yarinyar nan ki ƙyale ta, ko wahala ake bata ki ƙyale ta. Sai ta ce to aka ja ni aka mai da ni ina ta kuka.
Shi mutumin da ya zo yana gaya mata haka ta san shi ne?
I ta san shi, tunda ai muna da ƴan uwa garin da ake riƙona, saboda akwai danginta a ciki ita mamanmu. Sai ta zo aka mai da ni, aka mai da ni, sai ta aiko wata rana sai ta ce to komai ya wuce wancan mu yi zumunci. Sai ta ce ba komai, ai da ma in dai yaro ne na haɗa kowa ma da ɗan abokin zama ne. Sai ta ce amma mahaifinta ya ce ‘'yar uwarta can da ake riƙonta za ta zo nan su yi aikin kaka, ita ma ki kawo ta ga kaka za su je su yi aikin dawa da masara. Sai ta ce to alhamdulillah za ta kawo ni. Ta shirya da kayana da komai, aka yi min kitso, aka yi min komai, aka kai ni.
Aka kai ki can inda yarki take zaune?
A inda dai ita mahaifiyarta, ita yaya ta, ita ma an kawo ta nan garin.
Eh, gaba ɗaya aka kawo su garin inda mahaifiyarki take.
Eh, aka kawo mu za mu ga gida ba kaka ta yi. To sai aka kawo, sai ita yaya ta aka shirya ta, aka kai ta, aka ɗora mata kayan kaka da ta samu, aka ɗora mata su a jaki yayan mu ya kai mata. Sai nake cewa ni ma gobe za a kai ni inna ko, sai take ce min ai ke ba koma zaki ba. Sai na ce mata ba zan koma ba, yanzu inna ba za ta koma ganin na ba. Sai ta ce eh. To kama ita ya mai riƙon na ta zo, duk na murmuje ni yi kyau ne haske. Sai in zo sai ina taɓin jikina ina cewa ki duba ki gani ashe zan yi fari. Sai
Wato wataƙila a can babu cikakkiyar kula.
Ba zancen wanka irin wanda duk za a bari ne wankan ba, kuma wanka zan yi in fitar da ciki na sosai ba. Sai ta ce sai ƙauna ita mama mu sai ta zo sai take ki duba yarinyar nan ta koma, sai ka ce buzuwa, kaya ki ga ta yi baki kirin ka ta kayan da duba ki gani kayan ma ba sa fita. Duk ta zo ta ƙara wanke waɗannan kayan, aka fitar da su sosai, aka zo aka yi man wanka, aka yi man kitso, aka yi man lalle. To duk da haka dai ban fara mai da jikina mai kyau ba, kowa ya zo sai ce wance ina ki samu wannan yarinya, sai ka ce yar bugaje.
Ko a gidan Fulani take sai ta ce a'a ba ku san ta ba, sai ta ce a'a ba mu san ta ba, cewa da kannan nata ko kuma maƙota suka zo, mu ba mu san wannan yarinyar ba. Wance ce ba wance, inna lillahi, yadda ki goyo tana fara yanzu haka ta koma baka, ta ce ke ganta nan dai cap, amma dai wance dai an cuce ta, aka kai ta wannan gari a zo ana cutar da ita. Ce to ya zan yi?
To amma ya maganar zumunci, tun da ke a lokacin an taho da ke, duk da dai an ce aikin kaka zaki, ya maganar zumunci tsakanin mahaifiyar taki da kuma ita wancan yaya tata?
Ai ni kaga mahaifina yana aikin kifi, to kullum in aka zo a bani kifin nan, a bani a siyo man biredi, ai in aka dafa kifin aka yi romo ana bani ina dangwala da romon kifi. To wannan duk abin shi yake jana can, kuma tuwo nake ci da menene dai, kuma tuwon ba wai irin ba a ɗumama da sanyin nan nake ci. Sai na yi tunanin yau nan ga inda nake cin biredi har da romon kifi da kifi.
Bayan kin koma can garin, ba ki tabbatar da cewar ita ce mahaifiyarki ba?
Ban tabbatar ba har na koma can. Sai gashi mun yi na daɗe ɗin nan ta gare ba alama, an ce ga satin da zan yi har na wuce. Sai ta zo ta ce wance na ga ba a maida ta ba. Eh ai ba za ta koma ba saboda miki ta wance ce yunwa gare ta, yunwa gare ta. Gaskiya ban ji daɗi ba. Yanzu ita yarinya ita ta gaya miki ba yunwa ce da ita, ta ce ko da bata gaya min ba, amma ga a jikinta nan ya nuna, yanzu haka na ɗauko ta gare ki. Sai ce sai ta fasa kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma wannan yarinya ta tozarta. Yanzu ita ce ta zo ta ce ni wallahi ba za ki cuci wannan yarinya ba, bata ce man tana da yunwa ba, ni dai alamun jikinta ne na duba na gani tana da yunwa, kuma ba haka na ɗauko ta gare ki ba. Sai facalat ita mama mu ta zo ta ji tana kuka, sai ta ce ke lafiya? Wanda ta ce ta yi a'a wanda ce yarinyar nan ce da na kawo daga ta yi aikin kaka, wai ta zo ta gaya ma uwarta ƙarya da gaskiya, ta ce tana da yunwa. Sai na ce to dama ita ce wannan mahaifiya ta ce, ashe aka kawo ni gare ta. Sai na zo ina ta kallon ita mahaifiyar ta, in kalli ita uwar riƙon na, sai na ga ai tabbas ina kama da ita wannan matar. Sai na ce to ashe dama ita ce mamata. Kuma ka san da yaro inda ka saba bai kama inda baka saba ba. Sai na zo ita ga wannan uwar riƙon na, sai na zo na zauna Sai na zauna, sai ce min ta yi ya inna kina son ki zo ki tafi inda nake?
a kusa da ita.
Nace in ina so. Inna za ki riƙa saya min kifi? Zai ce min ta yi zan riƙa saya miki, duk da an ce yunwa ce gare ki. Sai ta tafi, ita mama mu dama tana aikin waina, sai tana ta harkar wainarta. Sai ta zo wannan tokar ta wadda ake gasa waina, sai ta zo tana ta zuba ta a jiki, na bi ki, na bi Allah, dan Allah ki banni in ta.
Ita wace take zuba a jiki?
Ita uwar riƙon na take cewa za ta Wai ahi take ma
tana watsa a jikinta? kamar ta zare.
Wai dan Allah ta yi haƙuri ta tafi da ni. Ita ta in Allah da wannan yarinyar nan ba za ta koma gari ki. Sai ta ce to shikenan. Sai ta ɗauki kaya ta tafi can wajen ita kakanmu.
Amma kafin nan mahaifinki da kika dawo shi bai zauna yi miki bayani ba?
Bai zauna ya min bayani ba, tunda in dai na gane shi in nace mishi baba ya ce min in, tunda kamar shi yana cikin irin yan daɗin nan, ni ba ta farko bace, amma dai bai baya ja na a jiki, saboda shi har yanzu yana da irin wannan ai ga dai inda aka kai ni, ga inda ta fi son na zauna, to babu ruwa na, babu ruwan shi da ni. To sai ta zo ita ta ɗauki kaya ta zo can inga yaya wannan kakanmu, ita ke cewa yanzu ke ga wance wai dan ta haifi ya, ni Allah bai ban haihuwa ba, har da gori ta yi mai ban san ciwon ya ba. Ta zo dai ta yi maman mu ƙarya da gaskiya, ta faɗa ta da kakanmu. Ita maman mu dama kakanmu ba ta da lafiya, tana jinya ta, ta gama aikin gida sai ta je ta kula da ita. Suna zuwa salamu alaikum, da maman aka ƙyale mama, salamu alaikum, ba kwa ji na tsohuwa? Ita ce ba na jin ki saboda ke bata mara. Ita ce mene maku kuma? Ya ce ta yanzu a ce yan yayata ta zo ki ba ta ya, ki da kanki ki ba ta ya, wai haki ta zo wurin ta tafi da yarta, ta je ta zo aikin kaka, wai haki mata goron haihuwa, ke kyauta wancan. Sai ta ce ni dan kuma. Sai ce ta in dai habbu ki bar yarinyar nan an tafi da ita ba, to ba ni ba ke, ko da duniya da lahira ba ni ba.
Ita mahaifiyar mamanki ita ce aka gaya mata haka?
Eh, mahaifiyar mamanmu ita ce ta aka gaya mamanmu haka. Sai ta ce tsohuwa da ban so kiman magana nan, ta ce in baki ta mai da yan nan ba wurin da ake rukunta, to ba ni ba ke.